Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 19. Ko kafin Anti Laila ta dawo na yi girkin dare na kuma gyara gidan. Ta ji daɗi tana taimun godiya. Da ya faru ya dawo shi ma ba abin da ya fi mai daɗi sai ganin yau mun yi hira da shi sosai. Sai da tara ta nemi musu sallama na shiga ciki saboda karatun jarabawa. Har magana sai da ma Anti Laila ya ce ba ta lura na fi kowace rana sakewa ba. Anti Laila ta ce ta gani mana, insha Allah kuma ya kusa zama tarihi. Kamar yadda Hafsa ta bani shawara haka na bi, ba na zaman shiru ko ina karatu ko kuma ina wani abin wanda zai ɗauke min hankali. Sai na samu kwanciyar hankali fiye da yadda na tsammani. Balle kuma wurin istighfari da na riƙe kayan da na'in. Sannan na toshe kunnuwa na ga masu kirana suna dugun cikina akan fasa auren na. Ciki har da yan uwana da ƙawayena, sai dai kawai na ci Allah ne bai ba. Sai ne musu shiru kawai. Har da Safwan sai da ya kira ni. Mun jima muna magana da shi. Ya ce mun da ba dan an kai an yi baikon shi da yar gidan ya baban shi ba da shi zai kawo kuɗin ya aure ni, saboda har gobe yana sona. Ranar na yi kuka, na fahimci ba kai saka fahimci mai son ka ba. A baya gani nake yi Safwan da Muhammad ba sa sona. Mustapha shine masoyina na hakika. Ashe ba haka ba ne. Muhammad kuma ban ƙara jin shi ba. Tun da dama na rufe layin shi, daga baya kuma na buɗe. Amma ko a chatin ba na ganin shi. Ina tunanin kila ya goge nan ba ta ne. Ban ga laifin shi ba, ni ma sai na goge tashi. Tun da ni yanzu ba da izzar da zan kuma ƙara kallon shi. Muna da group namu na Akili Malumfashi na family, gabaki ɗaya kowa na ciki. Inda na fahimci deleting ɗina ya Muhammadu shine ina ganin yana magana a ciki. Kuma ina da tabbacin ya san da labarin fasa aure na. Tunda an ta yin cece kuce a cikin group ɗin. Har yaya Asiya sai da suka yi sa'in sa da yayar Muhammad ɗin akan ta ce an ƙi kaninta an bi kuɗi. Daga ƙarshe ga abin da ya faru. Ya Asiya ke bani labari, tunda ni lokacin bana mata kan waya. Ta ce shi Muhammad ɗin ne ya fito ya mai Aisha magana, ya ce ta yi shiru. Ita ko dama ya Asiya duk gidanmu ita ce masifaffiya. Ni ma mun sha yin fada da ita sosai don ba mu cika zama inuwa ɗaya da ita ba dama. Kuma na san suna waya da ya faru tun da aminin shi ne. Kaf cikin ahalinmu ba su da kaf cikin ahalinmu an san aminin juna ne. Sai na zauna ina tuna wulaƙancin da nema Muhammad. Na ce ko dawowa yi yanzu ba zan karɓe shi ba tunda ba ni da sauran daraja. Sannan gidansa sun yi fushi sosai akan abin da ya faru. Ba lallai su bar shi ya ƙara kula ni ba. Ni ma ba zan amince ba, tunda amincewa ta kamar tonon asiri na ne. Ni na riga na alƙawarin ba zan yi aure ba saboda gudun gori ko wulaƙancin namiji a nan gaba. Zan yi ƙoƙarin na ci gaba da karatu na har sai na gaji. Abba ya samo min aiki na ci gaba da rayuwata har ta Allah ta kasance da ni. Mun fara jarabawa kamar yadda tsarin yake, sai dai ni kaina na san akwai courses ɗin da zan dawo musu, tunda course biyu ne suka yi min make up. Suka yi min make up tunda Hafsa ta ce rashin lafiya ne. Su ma ɗin ba karatun aka yi da ni ba, ban rubuta abin ƙwarai ba. Shi yasa kai tsaye na gaya wa ya faru zan maimaita wasu kwasa-kwasan aji uku. Ni na san cewa za su dawo mun. Ya ce ba komai, na kwantar da hankali na, faɗuwa ba shine rashin nasara ba, sai ma wani matakin nasarar insha Allah. Abu ma da muka yi waya haka na faɗa mai, sai ya ce kada na damu, na mai da hankali na sai na gyara daga baya. Yin ta bakin su sai hankali na ya kwanta, na samu nutsuwa. Har da ta nuna mun ba komai zan gyara a gaba in har sun dawo min da su. Ni da ma damuwa ta inda muka fara karatu ba mu taɓa samun wata matsala ba sai wannan karan, shi yasa na shiga damuwa. Amma ganin yadda nake ta samun masu bani ƙwarin gwiwa sai na samu kwanciyar hankali. Muna cikin jarabawa ranar da muka yi fefa ta huɗu muka gama jarabawa. A hanya bayan mun wa daidaita, Hafsa ta ce za ta sauka a MTN office. Na tambaye ta abin da za ta yi, ta ce mun za ta gyara layin ta ne. In an tura mata saƙo ba ta gani.
Dama da na matsa zan raka sai ta ce mu je gida na huta. Daga nan in ta gama sai ta wuce gidan. Ban ka komai a raina ba, muka yi sallama ta sauka, ni kuma mai adaidaita ya wuce da ni. A ce Hafsat layi ta siya sabo, ta mai rijista saboda ta kira Alhaji Mustapha da layin ta bai shiga ba, sai ta samu tabbacin ya rufe ta ne. In ko ya san wata bai san wata ba. Yana da ke jin bakin cikin abin da ya aikata, ba za ta samu sukuni ba sai ta amayar mai da abin da ke cikinta. Daga nan ta koma gida. Ba ta saka layin ba sai dare wajen misalin 9 na dare. Ta zauna a cikin ɗaki ta kulle kanta, sannan ta sauke layin waya ta saka wanda ta siya. Sai ta kwashe lambar Alhaji Mustapha a takarda. Nan da nan ta loda, dama tun a can ta saka kati na 1000. Suka ba ta bonus ɗin 5,000. Ta ji daɗi saboda ta ji daɗin yadda za ta zagi matsiyacin. Har sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga kiran Hafsa. Hafsa ce ta maƙe murya ta ce, da Alhaji Mustapha Sabara nake magana? Cikin sanyin muryar shi da ya saba yaudarar yaran mutane. Ya ce, i shi ne, da wa nake magana? Hafsa ta ce, da uwarka kake magana, mayaudari, azzalimi, mugu. Tsakaninmu da kai Allah ya isa, kuma insha Allah sai rayuwarka ta lalace, sai rayuwarka ta daidaice, sai ka zama abin tausayi. Insha Allah sai an yi ma 'ya'yanka fiye da abin da kai ma ba. Mutumin banza da wafi wanda shekarun shi bai mai amfani ba. Da ikon Allah sai ka ga sakamakonka, matsiyaci kawai. Shege mace amana, Allah ya tsine maka albarka. Hafsa ta ƙara faɗa cikin ƙaraji, tana jin wani irin kuna a cikin zuciyarta. Alhaji Mustapha daga can ɓangaren yana falo tare da matar shi da 'ya'yan shi. Sai ya miƙe ya shige ɗakin shi. Matar shi ta bi shi da kallon tuhuma. Ita fa tun da ya gaya mata ya fasa auren yarinyar nan abin ya dame ta. Take tunanin ko dai akwai wani abu ne. Ta yi tambayar duniyar nan ya ƙi cewa komai, sai dai ya ce mata wai ya gane yarinyar ba ta da kamun kai ne. Ita kuma a inda ta gama yabba da iyayenta mutanen ƙwarai ne, kuma kowa ya san family ɗinsu babban gida ne. Ba ta yi tunanin hakan daga ɓangaren yarinya ba. Har ga Allah ta ji ba daɗi saboda ta haifa, kuma ita ma mace ce, kuma tana da ƙanne. In haka ta faru akan ƙannenta ko 'ya'yanta ai ba za ta ji daɗi ba. Har jan gidansu ta je ta samu su kawo da magana, su ma suka ce umarnin da ya ba su kenan, su gaya wa liyan yarinyar ya fasa aurenta. To tun da yana da kuɗi shi yasa suka kasa faɗa mai abin da ya aikata ba daidai ba ne. Ita kuma dama tun fara neman auren shi ba ta daga hankalinta ba, sai dai kishi na mata dole ne sai ya bayyana. Amma ta saka a ranta ba ta isa ta hana shi kara aure ba. Yau aure ma na nawa nawa ya nema bai samu ba. Sai dai kwatsam lokaci ɗaya ta ji an ce an fasa. Ita fa dama tun ɗage-ɗagen bikin da ya riƙa yi ta ɗora a tambaya, saboda abin na mata kamanceceniya da wasu abubuwan na baya. Tun kuma lokacin ta nuna mai bai kamata ba, ta san ba wani uzuri ne sai kasa yin auren ba da yake ta ɗaga biki. A lokacin har faɗa suka yi ce ba ruwanta da auren shi, ta fita daga maganar. Ita kuma tun daga lokacin ta koma gefe abinta. Sai dai fa yanzu ta fara zargin wani abun, amma bai ba ta damar fahimtar wani abun ba. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce Allah ya kyauta, amma abin na damun ta ƙwarai da gaske. Shi kuma Alhaji Mustapha sai da ya shiga cikin ɗakin sannan ya saki dariya irin ta gidan boss kafin ya ce, ya Hafsat ce ko? Daga can Hafsat ta ce, ƙwarai ni ce, bakin mugu. Da yake ka san baka da gaskiya shi yasa ka rufe hanyar da za a same ka. Na rantse da Allah na so na hau kafafen yaɗa labarai na fallasa ka duniya da san kowa ya kai. Ke ce waye da wata dariyar mugunta kafin ya ce, to me yasa kika fasa? Ai ban hana ki ba ki fallasa ni, amma ki sani ba ni kika fallasa ba, kawai kika fallasa. Tunda duniya ta san tarayya ta da ita, kuma yanzu duniya za ta san a yanzu haka ita fankoci ba ta da wani sauran daraja. Wannan daraja tuni na jima da karɓarta. Ki kuma sani ni namiji ne, duk abin da na yi ado ne, kuma zan iya fitowa na faɗa ma duniya.
Ni ba a budurwa na same ta ba, dama can ta gama watsewarta a gari da sauran mutane. Saboda haka da ni da ku waye sirrin shi zai fallasa a duniya? Ya ƙara shi faɗa yana yar dariya. Takaici ne ya kawo soya, sai kawai ta fashe da kuka. Lokaci dai tana faɗin, amma dai kai la'anannan Allah ne. Allah ya tarwatsa rayuwarka, fasiki munafiki. Da sauri ya ce, "No, no, ki daina zagi na irin kamar dole ne wa kawarki. Ba ta gaya miki da haɗin kanta komai yawa kana ba ne? Ba ku fyaɗe ne mata ba, balle ki kira ni kina zagi na. Da haɗin kanta komai ya faru. Kin gani kenan ita ma 'yar hannu ce. Ai ban yi karya ba, kawarki yayi iska ce, tunda ban aure ta ba, amma ta san ta mallaka min jikinta saboda soyayya. Na yi duk abin da na ga dama da shi. Gaskiya ba zan iya auren ta a haka ba, saboda ban san kuma mazan da za ta riƙa nema a waje da aure na a kanta ba. Kawar ki ce fasika ba ne ba, kuma zan miki gargaɗi na ƙarshe. Kada ki ƙara kira na ki ce za ki zage ni. In kika ƙara, na rantse sai na fito duniya na fallasa fasikancin da ƙawarki ta aikata. Ba lalle ba ne suna na ya fito, amma tabbas zan ƙarasa lalata sauran rayuwarta gabaki ɗaya. In kunne ya ji. Ta Allah ba taka ba, Allah kuma ya tsine maka matuci azzalumi. Da ikon Allah sai ka wulaƙanta. Bata gama magana bai katse kiran, kawai sai ta faɗa kan gado tana kuka. Lalle Mustapha ɗan akuya ne. Bata ƙara samun tabbaci ba sai yau. Wannan shine a dake ka kuma a hana ka kuka. Kuma tana da tabbacin zai iya aikata duk abin da ya faɗa, tunda matsiyaci ne kuma fasiki. Gwara ta ƙyale shi haka kafin ya fallasa sirrin mai ba. Amma duk da haka ta ji sanyi a cikin ranta yadda ta ɗura mai zagi, matsiyaci kawai mai yaudari. A lokacin ta cire layin ta karya shi, ta je ta watsa a toilet ta flushing. Na taso ko mu yi ba kada ta yi magance, amma ta kasa. Washe gari a makaranta ta kwashe komai ta gaya mata, amma bata faɗa mata maganganun da ya faɗa mata ba. Ta je gaya min ta zage shi, ta ci mishi zarafi. Sai na ji sanyi a raina, na rungume Hafsa ina yi mata godiya. Hakika samun kawa kamar Hafsa a zamanin nan ya yi wahala. Ita kuma ta riƙe ni cikin tausaya mani. Tana tunanin yaya zuciyata za ta ji in na ji irin kalaman batancin da Alhaji Mustapha ya furta a kaina. Ita kanta sun so sa mata rai ballan tunani. Shi yasa ta yanke shawarar ɓoye ɓangaren har abada. Kwanci shi babu ya a wajen Allah, tun daga har mun gama jarabawar ƙarshen semester. Aji uku mun yi hutu. Za mu tafi kafin mu je level 4. Sai a lokacin da koma gida, tunda na mai da jikina na saki zuciyata, na fara manta da abin da ya faru da ni. Amma ba zan yi mantawa da ban da daraja ta 'ya'ya mata ba har gaban abada. Wannan tabin ba zai taɓa gogewa daga cikin rayuwata ba. Hutun da muka samu sai na ji Katsina ta fita a raina. Ta ballantana da Hafsa ta tafi Kano dangin babanta. A can za ta yi hutunta. Ni ma sai na ji ina son yin nesa da garin Katsina ga baki ɗaya. Kwatsam sai ga Anta Hadiza ta zo garin. Ai na ce zan bi ta mu tafi Kaduna tare. A zuwan da ta yi ne ta maganar kayan lefe na. Umma ta ce na yi rantsuwa sun ke ba zan ɗauka ba. Sauran kayayyakin da ya siya ma duk ba na amfani da su. Ya Hadiza ce ta yi min faɗa wai na yi amfani da kayana na yi ado na yi kwalliya, tunda shi ya ce ya bani. A raina na ce ba dole ya bani ba, tunda ya san ya karɓa abin da ya fi komai daraja daga wajena. Sai na fashe mata da kukan cewa in ta matsa sai na ɗauki wani abun, to wallahi za a iya tashi cikin dare a gana cinna ma kayan wuta. Kuma na jin haka ta ce a rabu da ni. Mama ta ce a bari Abba ya dawo sai a san abin da za a yi da kayan. Abu na da aka gaya mai ya ce siya Ibrahim sun ce kada a taɓa komai, da kayan shi da sadakin shi za a kira waliyan shi a miƙa musu, su ma ba sa so. Kuma da mama suka ce hakan shi ne daidai, tunda ni ma na ce ba na so. Sai a Faruk ma suka ce shi ne daidai. Ya alamin ma da ya kira waya faɗa ya hauyi yana faɗin dama me ake jira da ba a maida musu da siyarsu ba. Sai na ji daɗi a raina. Abu da kanshi ya kira kawun Alhaji Mustapha ya gaya mai na ce ba zan karɓi kaya da sadaki ba, saboda haka su zo su ɗauki kayansu.
Kawun nashi ya ta nuna Abba Mustapha ya ce ya bar min komai har abada. Abba kuma ya ce na ce ba na so, gwara su zo su karɓa. In kuma ba haka ba za a yi sadaka da kayan. Yana jin haka ya ce za su zo su ɗauka. Sai da aka fasa auren ma Abba ya fahimci Alhaji Mustapha ke juya kawun nan nashi. Tun da yana da kuɗi, abin da ya ce shi suke yin amfani da shi. Kawun da ya kira Alhaji Mustapha ya faɗa mai abin da Abba ya kira shi ya gaya mai. Kawai sai ya danna a shari'a kafin ya ce ku je ku amso komai ku raba ma 'ya'yanku tunda su matsiyata ne. Na rufa wa 'yarsa asiri amma su ba su gani ba. Tunda su ma ce musu yayi Muhibba na biye biyen maza ba zai iya aurenta ba. A washe gari suka zo suka amshi kayan lefen da kuɗin sadaki suka karɓo, ko kunya babu. Har suna ce ma Abba sai haƙuri, amma a ci gaba da saka ido akan 'ya'ya, musamman ma 'ya'ya mata, tunda su amana ne Allah ya ba mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.